Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل إلى الرسول وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahaliccinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, abun bautawar mu mu talikai da gaskiya, wanda kamala ta Ubangijinmu Allah ce, don naƙasu baya shafar Ubangiji. Kuma yana daga cikin naƙasu a ce mutum ya yi abin da ba manufa, ko da ɗan adam ne. Sarar kana wani abu a ce saboda me, ka ce kai ma baka san dalili ba. To wannan ba sai an yi wani dogon bincike ba, wanda ya faɗi haka ya samu naƙasu. Allah ya mana tsari. To balle fa Ubangiji za ka saukar da aya da ta ɗauki bayanin manufa da dalili na halittar talikai da halittar duniya da halittar lahira, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
To jama'a, barka barka. Mu al'ummar musulmi, Allah ya yi mana arziki, ya fahimtar da mu, ya sanar da mu, ya mana baiwa, ya mana falala Ta sanin dalilin halitta mu da Allah ya yi, dalilin zamanmu a duniya, gida ne na aiki. Maɗaukaki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'ana, wani ban halitta jinsin aljani da jinsin mutum dan komai ba, ma'ana illa liya'budun, sai don su kaɗaita ni da ibada. To, mu guda biyun nan, jinsin aljani da jinsin mutum, to muna cikin mukallafun, don Allah ya ba mu ji, Allah ya ba mu gani, Allah ya ba mu tunani, Allah ya ba mu hango nesa, Allah ya ba mu tunato baya, Allah ya ba mu sanin a ina muke a tsaye. Kaga wanda za a ce an ɗora masa ya bi doka, daga cikin ƙa'idar ya zama yana da hankali. Ta haka ibadan nan ta bauta Allah, da mahaukaci zai yi sallah to bai da wani lada don bai da hankali. Kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuma Allah ba zai kama shi da laifin bai yi sallar ba dan baya da hankali, baya cikin mukallaf wanda aka ɗora mar wajabcin yayi, dan abin da sai da shi zai zama mukallaf ɗin akwai hankali. Don haka ma na ce barka barka da yake mun san dalilin zuwan mu duniya. Kuma a hadisul qudusi sai Allah ya gaya mana wannan rayuwar tamu ta duniya, dan kar wani ya je ya batan kai ya ce gidan holewa ne, ko ya zaci ya zo kenan ba zai mutu ba, ko ya zaci abin da ya ga dama zai yi, duk wannan ba za su shiga ba. Sai Allah ya ce inna ma hiya a'malukum, iyaka duniya ayyukanku ake aunawa, ko kai a fili, ko kai a ɓoye, ko kai a ƙasar ku, ko kai a ƙasar waje, ko kai da matarka, ko da ɗanka, ko abokinka. Usiha lakum, ina kiyaye ayyukan da duk kuka yi ɗin, amma fa ba taimaka min za ku yi ba, lakum, don amfanin kanku. Komai tauhidin mutum da sallarsa da azuminsa da zakkarsa da aikin hajjinsa da tsayuwa daram akan bin dokoki na aure, na ciniki, na jagoranci, ko shi ake jagoranta, ba abin da zai kai wa Allah gudunmawa don ya bunƙasar da Ubangiji. Lakum uhsiha lakum, ina kiyaye aikin wanda yayi na san yayi, wanda bai yi ba na san bai yi ba, amma fa ya kuta alkai gaba ɗaya, lakum, dan amfanin ku ne, ni ba za ku taya ni wani abu ku bani ba kenan. Allah yake gaya mana mu talikai. To ya jama'a, wasu ba su san dalilin zuwan su duniya ba. In kana neman baragada da rashin hankali sai ka tara su suke ta yi. Kwana na ake ta watsawa a labarai na jaridun ne, na yanar gizo, ga wanda suka ji suka gani da mu da ake ba mu labari cewa wai akwai wata jiha a America, California take, Los Angeles, wai garin suka taru suka yi rawar fitsara a garin da yake jigajigan masu dukiya, ga wane da wane da wance da wance, gogaggun 'yan buɗe ido. Sai suka ga su tun da ba musulmi ba ne, suka ce kowa ya abin da ya ga dama. Wani sai ya ce shi zina zai yi, shi ya ga dama. To ko ya za ka yi ka yi? Ya ce a gaban kowa. Ya ce kunya fa? Ya ce ba waye kunya, ko mutanen koma baya. Shi zai yi gaba da gaba kawai.
Wasu suka ce su yi luwaɗi, wasu suka ce kai su ce ma Allah da ya su ma babu shi kawai. Masha Allah ya mana tsari. Da shi kenan. Kuma dai komai ya rashin hankalin mutum ai ba dama ya ce su ɗinnan ba wanda yake da labarin an saukar da Alkur'ani, suna da shi. Wasunsu ma sun san kafin saukar da Alkur'ani an saukar wa Annabi Musa at-Taura. Wasu suna da labari an saukar wa Annabi Isa Injila. Da haka ma duk da yake addini ya kubucewa mafiya yawa daga cikinsu, wayansu ma suna suca su kiristoci ne. Tauhidi ya kubuce musu, suka raba Allah, suka ce uku cikin ɗaya. Wanda kuma Allah ya riga a Alƙur'anin nan, a Attauran nan, a Injilan nan, ya bayyana wa bayi Allah shi kaɗai yake. Qul huwallahu ahad.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد.
To jama'a, kowa ya sani, wanda Allah ya haɗe duniya gaba ɗaya ya aiko shi wa duniyar wa'azi, ya kira mu zuwa ga kaɗaita Allah da ibada, mai tafiya akan shari'ar Allah wadda a ciki babu kuskure. Don dama Allah ne ya halitta mu, shi ya san mu ciki da bai, shi ya san abin da zai amfane mu a rayuwar duniya da makoma lahira. Sai Allah ya ce ƙul, ma'ana ya Rasulullah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ce wallahu ahad, mahalicin kowa da komai, abin bautawan mu da gaskiya, wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan daga gare shi ne. Huwallahu, shine Allah, ahadun makaɗaici. Da jama'a, ina biyu ta shiga ana babu. Sannan da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wallahi tallahi ba wanda yake zai bigi gaban kansa ya samu, ko wani Allah ya bashi wani ya hana, da makamantan irin wayannan bayanai. Wallahi dukanmu daga Allah ne. Sai ce Allahu Samad. Allah shine abin nufi da dukkan bukata. Mai neman bunƙasa da wata data da ni'ima da ci gaba na duniya da na lahira, to akwai mai su da shi za mu roƙa ya bamu. Allahu Samad, Allah abin nufi da dukkan bukata. Allah daban, mu talikai daban. Allah mahalicci ne, ba mai haihuwa ba. Lam yalid wa lam yulad. Shi Allah ba haihuwa ko ba haife shi ba. Kar wani ya kuskura ya danganta wa Allah ya ce an haife shi, ko ya ce shi yana haihuwa, ko ya ce yana da mata, ko yana da kaza. Allah daban, halitta da halittar Allah daban. To shi Allah ma bai kama da a danganta maɗa ba dama. Ya za a danganta wa mahalicci a ce ga ɗansa? Baya da ɗa, kuma ba tunani za mu yi kawai mu ƙaddara mu faɗa ba, shi ya faɗa, lam yalid wa lam yulad. Kaga da na ce Allah baya da ɗa, kana tun karo ne da tambaya in kawo ma hujja. Lam yalid wa lam yulad. Ba masifa irin mutum ya faɗi magana bai da hujja, ya walakanta ke can. To sannan haihuwa ta talikai ce, gajiyawa ta talikai ce, neman a taimakawa bawa taliki ne. A ina za mu nemi biyan bukatunmu? A gurin wanda ya halicce mu, shine Allah. To walam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai kasance ga Allah yana da wata tamka ko kini Ahadin na kowane abu ƙwara guda ba da kini. Kar wani ya ɗauko wani abu ya kwatanta taliki da Allah, babu. Sai jama'a, kaga mun kama dahir. Don haka shi kuma Allah da ya gaya mana dalilin halitta mu don mu kaɗaita shi da ibada ne, to ya hana jahilci. Ba a wa Allah ibada da jahilci ko da kirdado, wawake, zato, ba da wannan ake bautawa Allah ba, sai da karanta dokokin Allah a littafin Allah, sunansa Alƙur'ani. Allah ya ce, "Inna hadha alqur'ana yahdi."
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Littafin nan da yake ɗauke da dukkan buƙatun talikai da dokoki da bayanan da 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 kan Allah halicci duniya, da bayanan yadda mutum zai rayu a cikinta, da yadda nan gaba al'amura za su kasance a duniyar da lahira, yana cikin littafin da Allah ya saukar mai suna Alƙur'an. Ya ce, "Inna hadha alqur'ana", tabbas wannan abun karantawa Alƙur'ani, kowa ya karanta shi gaba gadi, yahdi, yana shirya da talikai, lillati hiya aqwam, ga hanyar nan wacce take ita ce mafi miƙewar hanya, ba wata tankwara ko bauɗiya ko gargada ko tudu da kwari, tun daga duniya har gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka ta Firdausu da rahamarka. Yahdi lillati hiya aqwam. Hanya Allah nan ta musulunci ita ce miƙaƙƙiya hanya. Ba a wa Allah shirka, baya kuskure balle a magyara, ba bid'a, ba a bautawa Allah da ganin dama ko almara. To dole sai mutum ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu, sai Allah shi kaɗai. Kuma Allah baya magana da mutane gama gari, shi yake zaɓa annabawa manzanni ya magana da su, ya basu a annabcin ika zabar kaza, ko ya ɗaga darajar annabin ya ce na mai da kai manzo, ika zabar kaza kuma ka gaya wa su wane su yi kaza su bar kaza. To ya zaɓa annabawa manzanni sun zo lokaci bayan lokaci har ya kawo na gaba ɗaya cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa. Saboda haka Muhammadun Rasulullahi.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya jama'ar musulmi, addinin Allah, addinin musulunci, ba maganar baragada, ba maganar ka magan bayanai ne da shiryarwa daga Allah wanda ya saukar da Alƙur'ani, kuma a ciki ya ce Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Rasulullahi, manzon Allah ne, in ji Allah. Ya zo da saƙon nan ya yi wa'azi, masu rabo za su musulunta, za su yadda. Allah ka sa da mu ciki. Wallazina ma'ahu, wanda suka musulunta tun ɗiban fara, sahabbai na tare da Annabi da wanda suka biyo bayansu, wallazina yalunahum thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum, har kiyama ta tashi. To ga siffarsu: ashidda'u alal kuffari, masu tsanani ne na riƙe addini da kyau, da bin karantarwa Alƙur'ani da kyau, da san manzon Allah na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sama da rayukansu. Sannan duk wanda ya musa, to mu musulmi daban, wanda ya kafirta daban, inda duk za su jinjina. To muminai tun na sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, ashidda'u alal kuffari, masu tsananin riko ne na addini, duk da kafirai ba haka suke so ba. Dan ran da suka yi tayi sai ce musulmi ya sassauta, zai tarar da mumini musulmi mai tsananin tsananin riko ne akan kafirai. In ma ya ce ya tashi zai hana musuluncin, to in ba a gatari ba a kota. Amma musulmi da musulmi, mumini da mumina, da wani muminin ɗan uwanmu, ruhama'u bainahum, masu tausayi ne tsakaninsu da juna. In ka ga ga wane musulmi wance musulma, ko wane musulmi wane musulmi, an kasa jituwa, to wani ya bar layi. Don gurin biyu ne, ko musulmi ko kafiri, da duka kai da dabara. Wannan sunayen ba kai ka naɗa ba, wanda ya faɗa kuma baya kuskure shine Allah. Da wani zai zo ya ce ku daina ce kafirai, ku sassauta, to in ya samu jago-jago sai mai da kunnensa yana saurarensa. Amma in yana kan layin musulunci, ashidda'u alal kufari, zai ce kun yi tsararo, ba ku isa ba, sai mun faɗa abu inda Allah ya ce. Kuma shi Allah ya haɗa mana ‘yan uwantaka, ba wani bambanci launin fata, kabila, yare, wa gurin zama, waye. Yace innamal mu'minuna ikhwa.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Maɗaukaki ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Malaman nawa sai su ce innama lil hasbi, iyaka masu imani kaɗai ne ‘yan uwan juna. Wani zai ce to uwa ɗaya uba ɗaya ba, uwa ɗaya kaza, wa da ƙane ba. Allah ce innamal mu'minuna ikhwa, waɗanda kaɗai suke ‘yan uwan juna na hakika su ne masu imani. To kaga in baka gane ba, to mu karanta tarihi. Wato Abu Talib, ai akwai dangantakar jini shi da manzon Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai baffansa ne ko? Kuma ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taimake shi ba yadda bai kawo gudunmuwa gare shi ba. To amma ai da saura, Dan shi manzon Allah ne da ya zo, Allah ya ce ya kira duniya gaba ɗaya zuwa ga addinin Allah Musulunci. In fa ba ya shigo ba, duk da wannan dangantakar fa, a lahira fa zai shiga wuta. Amma kirki da san manzo alaihi salatu wassalam, farkon Musulunci an kai ruwa rana, wato Abu Talib ya tattaro manzo alaihi salatu wassalam da kafirai suka ce kar a sayarwa musulmi, ka a saya a gurinsu, ka a aure su, ka a aurar musu, ka ai kaza kaza kaza. Ya ce to shi dai ba zai yarda abin da zai cuci Muhammadun, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan baffansa. To duk wanda ya kulla cutar shi dai ban da shi. Haka aka yi ta tafiya har lokacin barin duniya, ba ƙwazon da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba dan ya ja shi, ya kira shi zuwa ga Musulunci, ya musulunta. Har a gadan jinyar da bai tashi ba, ya kira shi cewa, "Ya baffa, ka karɓi kalmar shahada, ka shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, in riƙi wannan hujjar in faɗe ta a gaban Allah gobe ƙiyama." To da ba a ɗiba da rabansa ba, kaga dai ba dama ka ce Annabi baya sanya musulunta. Kowa ya sanya nasu ya kuma damu. Eh, ba shi sai ba Annabi haƙuri. Yace kai haƙuri. Yace walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin menene min khairi adyanil bariyati dina. Yace wallahi tabbas na sani addinin Muhammad, da yake bai musulunta ba, maimakon ya ce addinin lahi, sai ce dinin Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Duk an tara abin da talikai suke ce, wannan ya ce nasu ga addininsa, wancan ya ce an tara su duka mafi alherin shi ne addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ka musulunta mana. To ai sai da rabo. Ya ce laulal malama, ya ce ba don zargin mutane ba, au hizari masabbatin, ce ba don zargin duniya mutane, bakin mutane ba, ba don tsoron zagi ba, lawajadtani menene min samhan bizaka mubina. Yace wallahi na san gaskiya ne, ba dan zargi ba, ba dan zagi ba, da ka same ni mai sauƙi wajen karɓar Musulunci da fitowa gaba da gaba in bayyana in taimaka. To ya ma ce abin da ya sa shi ba zai iya ba, zargi, zagi. Da kaga mai tsoron zargi da tsoron zagi, addini fa zai je gagare shi. Allah ya kiyaye. Jama'a, zamani ake sallata. An yi ta cece kuce, surutu, kaza kaza, festival, me waye. Sai mutane na ta yi min waya, "Alhaji, da wane da wane da wance sun zazzage ka, sai kaza." Na zagi kuma yau kai da damuwarka. Wanda yake tunanin kare kaza a zage shi, to addini dai ya fi ƙarfinsa. Kuma duk wanda zai wa'azi saboda Allah, to kowa a cikinmu ya yanke shawarar zai yi haƙuri, ya yanke shawarar zai yi yafiya, ya yanke shawarar cewa baiwa ce addini, gane shi baiwa ce, ba jin Larabci ne gane addini ba. Da jin Larabci ne gane addini, su Abu Jahal da su ne a kan gaba, don sun fi duk professor Larabcin yanzu, sun fi su Larabci, inda mai ja ya faɗa haka ne, amma ya musulunta ne. To da haka ku mu ta yi wa 'yan Kirislam addu'a, Allah ya keɓo su.
Wallahi duk wanda bai gane musulmi daban Yahudu daban ba, jahili ne a addinin Islam. In ya ga dama ya dinga kaki wau da mi a rana fitowa da makharijul hurufin su, in dai bai gane Yahudu daban musulmi daban ba, karatu da saura. Jama'a, haka ne? To ba zagin su za mu yi ba, ba faɗa za mu yi ba, ba rigingimu za mu yi ba, mu karantar. Wallahi in wani bai gane ba, mai rabo zai gane. Jama'a, ko zagi shine wa'azi? Zagi ba shine wa'azi ba, hujja ce wa'azi, ko ba haka ba? Musulunci kuma ba shiga ce musulunci ba, sai an shaida da zuci da baki da aiki, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Da shiga ce kawai musulunci, wallahi Kiristoci da Yahudawa 'yan bazata, wani in ya shiga ko ya tsaye da gemu, to sai ya fi naka duhu. In babban riga ce tasa, sai ta fi taka. Amma in yayi kwance-kwance ya zagi musulunci, to kai ka san kafiri ne. In ya kulla musulunci sharri, kai ka san kafiri ne. To baya da shigan ne? A shigar ba ita ba shi kaɗai ba. Saboda haka daidai wannan lokacin na gifto da wannan magana don sake jan hankalin ni kaina da dangi masu wa'azi. Don Allah mu ɗau haƙuri, don Allah mu tsaya akan ilimi na gaskiya, Alƙur'ani, hadisi, ilimin fiƙihun musulunci, kar da mu bi kururuwar Iblis. Makonni da ba su bi biyu ko uku ba, na ce ku yi hankali fa da yayin wa'azi. Yayin wa'azi fa ba fa shine wa'azi ba. Dan an ce to ana yayi, ana yayi, aka ce yaya yayin wa'azi, wallahi sai wani ya shiga ɗaki kawai, abin da yake zato sai ya faɗa ya sake wa duniya. Ce yayi wa'azi, yayi. To yayin wa'azi ba wa'azi ba ne, sai an karanta, sai an fahimta, sai da imanin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a zuci da baki da aiki, sai an bi sunnar Manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an nesanci almara da bid'a da shirka da ilhadi. Sannan kuma sai ai aiki kenan da ilimi. Don an zo aikin kuma shi ma nan ba kawo ba tukuna fa, me ya ragu? Sai an yi kuma dan Allah, ba dan a burge mutane ba, ba dan a gina kabilancin da wani yake so ba, ba dan a nemi kuɗi a gurin wani ba, khalisan liwajhillahi tabaraka wa ta'ala. Da wannan matsaya ina roƙo da Allah mu doka mai ta karatu, mai ta aiki, wato mu riƙa haƙuri da 'yan social media masu danna ashar. Danna ashar ba hujja ba ce. Walaƙad amurru alal la'imi yasubbuni famarartu thammata qultu la ya'nini. Walaƙad amurru, da yawa an na tashi wa'azi na ko zani yawo ko abin nan, amurru sai in wuce alal la'imi, ga wanda shi ba ruwansa da maganan mutunci, sai in tarar da shi ya subbuni, yana zagi na, sai kuma na ji. To tunda aiki na ni aiki ne, zan wuce ta iya. Famarartu sammata, gurin da ake makwalla ana zagi na din, rannan sai na bi ta gurin, sai na tara kuma suna danna ashar. Qultu, sai na ce la ya ne, ba da ni yake ba. To mai kake tsammani za ce kai ma kazanka? To da an yi ta wani mawaƙi a ƙasar Hausa, wai Mamman Shata, ya ce wai idan wani ɗan sarki marowaci ya ma rowa ko ya zage shi, sai ya rama. In ya doke shi, sai shi ma doke shi. Ya ce da shi da shi duka sun rikide ‘yan barga. To kaga Kaga kai zagi, an yi zagi, to ina to wa za in an zo wa alƙali zai ce yayi laifi, dukan ku ne. Na kiran dangi da ƴan uwa masu wa'azi, mai hankali da zage-zage ba layi mu ba ne, saboda Allah. Akwai wani rikakken ɗan ɗariƙa ya taɓa suka Alƙur'ani, yake gwada shi da garwar ruwa da turare wajen gabar da Jos. Amma ku lura, a Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi, a Sheikh Ismaila Idris da mu almajiransu, ni dai ba na tuna ran da muka kira sunansa ƙarara muka zage shi, ba na tunawa. Amma ya kowa ya san mun sha bamban da su. Dan mu ba ma auna turare da garwar ruwa mai aiwa Qur'ani jafa'i, ba ma yi, kuma ba za mu yi ban Allah ya da wanda yamma sai mun ma wa'azi mu ce dawo. Ko kun taɓa jin a Sheikh Ismaila Idris ya kira sunansa ƙarara ya zage shi? Ko kun taɓa jin Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ƙarara ya zage shi? Wayansu ma yaransa suka ce da yana zagin malam Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, ya ce wa malam ka rabu da ce mana ga tun da ya riga kwanansa ya ƙare ya mutu, kai har yanzu kana nan kana zaginsa. Ya ce to in ya mutu karatunsa ya mutu ne? To kaga wato ba zage-zage ne hujja ba. Ala ayyuhar rajulul muallimu ghayrahu hal la li nafsika kana zata ali. Ala, ku saurara, ayyuhar rajul, ya kai namiji mai wa'azi, mu'allima gairahu, mai karantar da waninsa, hal la li nafsika kana zata alim, shin baka karantar da kanka ba tukuna kafin ka je karantar da wancan ɗin da kake so ka karantar? Naga kana ta taɓurza tasifu dawa'a lidhistiqami wa dhana kai ma yasihu bihi wa anta saqim. Kana ta wa'azi kana sufanta mutane wanda ciwo ya masa kaca-kaca, biɗa, shirka, waye waye, listiqami wa dhana, ya rame mai kanjamau ɗin addini. Kana ta mar wa'azi, me kake nufi malam? Ce kai ma yasihu bihi, dan ya warke daga cutar shirka da biɗa da almara. To ina ma da kai ka fara da kanka. Yace wa anta saqimu, kai kuma din irin sanne ba ka da lafiya, kai ne mai ba da magani, fara ba kanka mana tukuna. Wallahi tallahi akwai mai cewa shi ahlin sunna ne kuma yana shirka. In kun manta ya muka yi da masu fidda aljani, ko shi ma fidda aljanin sunna ne? Mutum zai ce matar rana tana da aljanu guda kaza, ya ga wani daga Madayana, ka ce addini yake yi? In ba a yi ba ku ce ba a yi ba. Hujja ce? Babu. Lokacin da muna ta bugawa da su, sai mu ce ukhrij aduwallah wa ana rasulullah. Shine fitar da aljanna da kake yi. To zo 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 i to ukhrij aduwallah, ka faɗa haka din. Me fasara ce? Fita abokin gaba Allah, aljanin kenan, shaidani. A ce to mun ji. To fasarta mana kuma wa ana rasulullah. Ya isa ya ce shi manzon Allah ne ya kwana Islam? To ba dole ya tsaya a nan. To ashe wani abin da annabi ya yi, wallahi hususiyarsa ce, baka isa kai ba. Haka ne? To sai da karatu. To da ilimi ne da har yanzu ana yi. Amma wallahi wani ɗan fidda aljanin na shekara 10, in kace masa kai an fito ya fidda aljani, sai ce ka kiyaye ni. Amma fa da yayi. To ba hujja. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Wa anta saqim, kana ce zaka ba da maganin shirka da biɗa, ashe kai ma dan biɗa ne, dan shirka ne. Allah ya tsare mu. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu. Kar ka zo ka cika mutane da magana, a bar kaza, a bar kaza, amma kai ma wannan din kake yi. Dan Allah, mai wa'azin Allah da annabi ya yi ƙarya?
In mutum na ƙarya yana wa'azi, bai tuka ya warware ba? Da Allah, mai wa'azin Allah da Annabi ya yi damfara? To idan ya zo ya yi wa'azin ya yi damfara, ya tuka ya warware. La tanha an khuluqin, kar ka zo kana hana wayansu halaye, wata atiya mithlahu, kai kuma kana irin wannan din. Arun alaika idza fa'alta shani'u ko azimu. Ka kunyata, kai wa kanka tsirara tsirara. Idza fa'alta, inda zaka hana abu kai kana yi, to kai abun kunya, azimun mai girma, girma ya faɗi. Kar ai wa'azi ka hana mutane kaza kai kana yi. Ka hana mutane duba, in ka samu 'yan bokon da ba su yi karatu ba, ka musu duba. Kar ka ce ka yi mafarki ka ganka a sama, hajiyarka ta ganka kaza kaza, boka ne kai. Ba sai kana jin daɗi ba. In kana son alheri, ka tuba kawai. Arun alaika idza fa'alta azim. To yanzu yaya za a yi? To ibda bi nafsika, ka fara wa kanka wa'azin. Fanhaha an ghayha, ka hana naka ran batan kai. Fa iza fa'alta fa anta Hakim. In dai ka yi wa kanka faɗa, ka fara da kanka, kuma ran ya yadda ya tuba ya dawo, to kai gwanin wa'azi ne. Saboda haka ya mu masu wa'azi, wayannan baitoci da Allah sai wayansu ce dara ta ci gida, ko bata taɓa masu wa'azi ba. To sai ku yi haƙuri. Maganin wannan halaye tuba, ba zage-zage ba. Tunda yake ba daɗewa za a yi sosai ba, maganar ilimi na gaskiya, mal ilmu illa al'amalu bihi. Ba wani ilimin da za a ce wani mai ilimi ne sai zai aiki da ilimin. Yanzu a ina nake wa'azin nan yau? A cikin babban masallacin Juma'a na cibiyar yada addinin Musulunci tsantsa, wanda yake nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Jama'a, kaga da na tsaya ina wa'azin nan, kawai sai ina tuna ranar da Allah ya taimake ni na taso daga Jos, na sa Alhaji Labaran na Mai Kana Jega, na ce ka je ka roƙa mun mai girma ministan Abuja na wancan lokacin, Alhaji Adamu Aliero, na ce ka ce ina son in gan shi. Ya ce a ni a guri na ai siyasar mu ɗaya, zan je in gaya man. Na ce to dai ka taimaka mu. Bai san me zan zo yi ba. Da sassafe, ka san ni da yake ina zuwa gona, na saba da sammako. Sassafe na zo, muka zo muka tafi gurin ministan Abuja na wancan lokaci, Alhaji Adamu Aliero. Ya fito ya karɓe mu karɓar darajawa da girmamawa. Ya zo ya ce to ina son ya gani. Bayan mun ci mun yi hani'an da abincin halal. Na shiga sai ya ce masa, nan kai da in ka yarda ina so in shigo da mutum ko biyu. Ya ce wannan naka ne. Na ce to Malam Nasiru da wani, na manta ɗayan. Na ce ku zo mu shiga. Muka shiga. Ya zo ya ce to me yake tafe da kai? Na ce abin da yake tafe da ni, kai ne minista Abuja, ina so dan Allah ka bani fili, zan zo in yi cibiyar musulunci, masallaci da karantarwa. Dalili na, ku ne shugabanninmu na musulmi a Najeriya, cibiyar gudanar da mulkin ƙasar a nan Abuja take, da an ɗauko mana manya an tara ku a nan. To muna son mu zo mu kafa makarantu, mu karantar da ku da 'ya'yanku da matanku, kada zuwa London da America da Faransa ya bar ku da wani burbushi, ku zo ku shiga wani abin da ba shi kenan ba. Mu masu karantarwa ne. Ya ce to za a bayar, za a bayar, insha Allah za a bayar. Na ce to na gode. Sai mai? Na ce abin da ya kawo ni kenan. Na ce eh, to da kace sai mai? Na ce idan kuka bayar din, ku zo ku gina, tun kun san mu ba mu da kuɗi. Ku ba mu fili kuma ku zo ku gina.
Mu ma mu ba karo karo. Yana da ransa da lafiyarsa a iya sani na, kuma zai ji wannan wa'azin, kuma ya san haka aka yi. To da ba haka aka yi ba, ya za a yi in faɗa? Ba zan iya faɗa ba, don na san ma zai ji. To haka muka yi da shi, a taya tambaye shi. Muka taho da aka bari sai da aka wajen bayan shekara guda ko fiye, kawai sai ya aiko mana da fomu, ya ce gashi a ciccika, a ciccika, a ciccika, ga inda aka ba mu guri a Guzafe. Muka zo muka duba gurin, sai muka ga yazawa ce riƙaƙƙiya, ta yi wato rukuni rukuni a nan kashu ko ya yi daidai yawa. Muka zo muka gani, za ka ce to ai sai an biya mazauna gurin lada a tumɓike. Muka zo muka biya miliyan kaza, aka zo aka tumɓike aka yi. To akwai ranar da na zo ne kwance-kwance, na tuna barin tuna wa'anda nake kyautatawa zato, mu zo mu taru a zuwa sa ɗan ba na gini. Na ce to mai girma tsohon minista, to Ɗan Buram ɗin Gombe, Dr. Aliyu Modibbo, na ce to shi ne zai shugabanci wannan aiki, kuma shi kansa ya san mun haɗu da shi a Zamzam Hotel. Amma kan muka tauna wannan magana, ce ina son za mu zo mu yi gini in Allah ya ba mu fili. Sai na tuna niyyarsa ta ɗaga addini, sai na sa sunansa, na sa sunan Nuhu Ribadu, Ahmad Mu'azu, Kawu Sumaila, Alhaji Laban na mai gana Jega, Allah ji kansa, da wani architect, wane ne oho? Shi ma ya rasu, Allah ji kansa, da Sheikh Yusuf Sambo, da Sheikh Said Hassan Jingir, da Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, da sauran namu ya namu dai, da shi shugaban malaman Abuja. Na ce a zo mu fara da sunan Allah. To bari in gaya muku wata magana. Da yadda aka taso da aikin nan har aka gama shi a wannan matakin da yau mun cika shekara guda da 'yan kwanaki da buɗe shi a nan, shekara guda da mako ɗaya. Yanzu lala shekara guda muna sallar nan ba mu buɗe ba kenan, ba mu gama ba kenan. To yanzu idan na ce mun gama, ga har mun zo mun yi, na faɗi gaskiya. To wani ya ce ya ba buɗe ba, muna jiran wata mata, shi kuma ya yi me? To ai ƙarya gun malami ba kyau, da kowa da kowa. Dan Allah an wani na yin haka ka asaki. Ko yanzu ina muke yin wa'azin nan? To ga mai girma minista, tun da muka bashi wannan aikin, ba ran da na taɓa tuhumarsa rana ɗaya akan wani aiki da yake yi. Shi kuma bai taɓa yin gaban kansa ba, sai an zo an yi magana, mun zo mun zauna an tafi. Gashi nan ban taɓa tuhumarsa da komai ba. An yin ko ba a yi ba? To inda an sa ha'inci zai yiwu? To in bai yiwu ba ma za mu zo mai sallar a ciki. To gaskiya za a iya gane ta, ƙarya ma za a iya gane ta. To mu yi gaskiyar, mu nisanci ƙaryar. Kuma wallahi mutanen da yake da hannunsu a cikin kuɗin masallacin nan, Allah kaɗai shi ya san su. Amma dai ni na san kaina, na san abokanan aiki na, ba wanda babu. Na san kuma almajiran da yake sun ba da miliyan 30. Akwai Malam Nasiru Abdulmuhu ya ba da miliyan 30, Malam Bala Yusuf ya ba da miliyan 30. Kuma fili ne shugaban ƙasa General Buhari ya bamu. Akwai ni, akwai Sheikh Yusuf Sambo, akwai Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi da sauranmu. Akwai wayanda suka yi can haka suka bar mu, duk shugabanninsu suna ciki. Akwai 'yan ɗariƙo, akwai kaza, duk aka babba mu filaya. Wayansu sun yi wata 6 suka sai da nasu, wayansu ba su yi ba. Ni ko tun wannan lokacin ban sayar ba. An yi ta ce in sayar, in sayar, na ce ni fa ba na sayar da kaya. Ai gini bai zo gurin ba, na ce ran da ya zo na yi, in ba na nan yara sa yi. To sai bara sai yaran suka zo suka ce gurin nan kafin a ce ya zo abin nan, ka ba mu izini a sayar. Na ce kun san ni ba na son sayar da abin nan. Suka ce wallahi in an sayar Za mu iya samun wani gida mu saya a nan cikin Abuja. Na ce to in ku je ku taru duka ku yi shawara, in kun yarda ni ma na yarda. Suka zo suka yi shawara, suka ce sun yarda. Ni ina Maka ma ina umara. Sai na ce to a je a saya. Suka zo suka saya mun gida inda nake yanzu. Yanzu da Allah ba a taro na faɗa ba, to wa zan ji tsoro in faɗa? A bani filin wani, wannan an ba wani, an ba wani, sun sayar, ni ma na sayar. Aka ce zo sa. Kuma tun da nake bani da fegi a Abuja in ban da wannan. Kuma gashi yanzu daga gidana ma nake. Wataƙila ka ce gaskiya na ga ka murje yayi ƙwarai, faɗi duk abin da zaka bari. To da murɗiya ce, wallahi ba zan iya faɗa ba. Haka ne? To da yake gaskiya ce, na faɗan ko ban faɗa ba? Wani ya zo ya tambaye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce to yaya aikin nagarta yake, yaya aikin zunubi yake? Yace albirru, aikin nagarta, ma madma'annat bihin qalbu da nafsu, duk da ya kawo. Yace duk abin da ka ga rai ya kwanta, ka ji garau a ranka, zuciyarka ta kwanta, ba ka shakka ko baka san hukuncinsa ba, nagarta ce. Wal ithmu, zunubi kuwa, ma haka fi nafsika, abinda ka ji kan ranka na kaikayi, an yi kuwa ko in bari. Annabi ya ce bai shi wannan ba kyau. Ko baka samu mai fatawa ba, in ka ji dai ranka na kaikayi, rabu da shi. Wa karihta an yatsala alaihi nasu, in dai ka ji abu baka son mutane su ganka kana yi, to ba kyau. Yanzu jama'a, ko mutum bai taɓa ganin madarar shanu ba, idan ya sha zai yi jiri? Wallahi ba zai yi ba. To taba fa, ran da mashayin taba ya fara zuƙa sai ya ga haza hazo in ji su. Haka ne ko ba haka ba? To ashe taba ba kyau kenan bisa ga wannan fatawar. Madara kuma tana daga, to balle ga nasoshi na shan madarar. To ya jama'a, gaskiya daban, ƙarya daban. Mu yi gaskiyar, mu ne sanci ƙarya. Sannan duk wanda yake son ya karatu, to ya je ya nemi karatu, ya nemi malami. Shi ba yayi bane, sai ka yi. Kuma akwai wata fatawa da ina tsammani ko mutum yau ya gangaro daga dutse, in an yi sa'a zai gane ta. Ya zo ya tarar da wani sun raba rana suna naushe-naushe. Aka ce da saurayi da dattijo, aka ce wannan mai, aka ce wannan shi ya haife shi. Ya ce kai ya kada ki ubanka, ya ka zage shi, ya zage ka. Ya ce ai shi ya fara. To wallahi ko an ne zai ce kai yaro baka da hankali, ko sai an ji an yi dogon nazari za a gane. To an dangana wata magana ga Sayyidina Ali, ya ce man allamaka harfan wahidan fi amri dinika fa huwa abuka fi dini. Wanda ya sanar da kai harafi ɗaya a al'amarin addininka na musulunci, ya rikide ya zama babanka a addini. To uba ya zagu? Sai kun ban amsa an wuce. To idan mutum ya ce to ai shi ne ya wuce, ya ga ya zumbura mar baki, shi yasa ya rama, ya kawo hujja? To ku kiyaye zagin malaman ku. Mu dama mun san ba kyau ba, kuma za mu yi ban Allah ya yarda. Mu kiyaye zagin malumanmu da iyayenmu da sa'o'in mahaifanmu da sa'o'in yayinmu. Mu kiyaye zagin surukanmu. Kun ganni nan, na san lokacin da yake muna samari, sai saurayi abokinka sai zo ya ce ku zo ku raka ni gona suriki na, mu je mu nome man, naga tayi ciyawa, kuma ba surukin ne ya sa shi ba. Sai mu taru mu kaza, sai mu je mu yi ma aikin ga ya mu noma gonar surukin, kuma bai sani ba. Idan aka zo sai ya ce ai wasu samari ne muka ga suna yi, mun tambaye su sun ce ai mai neman yarka ne. An yi haka sa'o'i na, an yi haka ko ba a yi ba zamaninmu?
Allah ya sa yanzu ma ana yi. In ba a yi a gyara, an ce lokaci ya yi. Amma mun yi sa'a, in Allah ya da gobe ma da wa'azi, biyu ma da wa'azi. Allah abin da ba mu cicciko ɗin ba, Allah ka ba mu iko mu yi shi. Allah ya ɗora ma kan daidai. Amma saƙo na shine dan girman Allah a rabu da zage-zage. Zage-zage ba addini ba ne. Kuma na je Bauchi mun yi wa'azi. Lokacin da na ga ana tanjan-tanjan bayan mun haɗu, da na zo yin wa'azin a ranar sai na ce, ƙarya ba sunna ba ce, sai dai ku manta. Damfara ba sunna ba ce, sai dai ku manta na faɗa. To a lokacin da na faɗa ɗin ba kun gaskata ba? To yanzu da yake an ɗan daɗe, in an yi ƙaryar ta koma sunna? To har abada ƙarya ba sunna ba ce, sata ba sunna ba ce, zina ba sunna ba ce, damfara ba sunna ba ce. Wanda yake yi ya daina. In ya daina zai tarar da Allah mai karɓar tuba. Kuma kar mu yanke tsammani ga duk wanda ɗin yake yi. Ba a shiga tsakanin Allah da bayi. Mu dai mu riƙa ce Allah ka keɓo bayi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.